الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen ya zama cewa mun gane hukunce-hukuncen matsaloli sababbi waɗanda ba su zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana ba wa mutum ƙwari wajen gano hukunce-hukunce daga littafin Allah ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana kautar da mutum daga zamewa a lokacin da yake yin fatawa. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana ƙara wa mutum ilimi kuma ya ƙara masa haske, ya sanya masa natsuwa lokacin da yake aikata shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da ita ko kuma ya hana. Masu mu, idan ba a manta ba, muna nan mun faro bayani game da yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kiyaye dukiya, inda muka ce Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kiyaye dukiya ta hanyoyi da dama. Mun yi bayanin abubuwa guda biyu waɗanda Sayyidina Uthman ya yi saboda kiyaye dukiya, wato halatta tsintar raƙumin da ya ɓata da kuma yanke hannun ɓarawo. Waɗannan abubuwan guda biyu dukkansu Sayyidina Uthman ya yi, tare da cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yanke hannun ɓarawo, sai dai shi Sayyidina Uthmanu, Allah ya ƙara masa yarda, ya halatta haka ne saboda zamani ya canza, idan aka bari akwai waɗanda zai zama cewa za su iya ɗaukewa ko kuma su ɗauka su cinye. Na haka Sayyidina Uthman bai yi nufin lalata nassin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai ya samar da hukunci ne saboda canzawar mutane da kuma yanayin ɗabi'unsu. A yau za mu ɗora daga abu na gaba, shine alhajru ala safihi wal muflis. Mana idan aka ga mutum misali yana da ƙarancin hankali ko kuma misali basussuka sun masa yawa, to ana iya katange shi daga amfani daga dukiyarsa. Addinin Musulunci ya zo ne litahqiqil masalihi aw takmiliha wa dar'il mafasidi aw taqliliha. Ma'ana addinin Musulunci ya zo domin ya tabbatar da maslahohin bayi, domin ya kammala maslahohin bayi. Addinin Musulunci ya zo domin ya tunkuɗa ɓanna ko kuma ya karanta ta. Addinin Musulunci ya shar'anta shari'o'i da yawa waɗanda maslahar waɗannan shari'o'in za ta koma zuwa ga bawa ko kuma zuwa ga wanda yake ta'amuli da shi daga cikin halittu. Daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shine akwai katange wawa da kuma mahaukaci daga amfani da dukiyarsu idan aka ga cewa maslaha ta tabbatar da haka. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shi ma ya kasance yana katange wawa da kuma mutumin da ya kasance ya tsiyace daga barin amfani da dukiyarsa. Kamar yadda aka rawaito cewa Abdullahi bin Ja'far ishtara ardan bi mablagi 60,000 dinar. Mana Abdullahi bin Ja'far, ɗaya daga cikin 'ya'yayen 'yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu cewa ya sai wata ƙasa a kan 60,000 na dinari. Fa balaga zalika Aliyu bin Abi Talib, sai Aliyu bin Abi Talib Ya samu labarin haka. Faƙarrara ala annal arda la tusawi hadha al-mablaga min al-mal. Saboda haka shi kuma sai ya gano cewa wannan cinikin da aka yi kamar an bugi hancinsa, saboda ƙasar bata kai a siye ta da wannan kuɗin ba. Bal innahu tasarrafa tasarrufa akhraq, sai aka gano cewa kamar ya yi aiki ne irin aiki na waɗanda hankalinsu bai cika ba. Wa araba annahu sayatawajjahu nahwa amir al-mu'minin Uthman bin Affan liyatluba minhu al-hajr ala Abdullahi bin Ja'far li safaihi wa isa'atihi tasarruf fil mal. Kuma Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya gama tabbatarwa da cewa zai je kawai ya sa a ɓata wannan cinikin a wajen Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, saboda shi Abdullahi bin Ja'far ya yi tasarrufin da bai dace ba a cikin dukiya. Fa asra Abdullahi bin Ja'far ila Zubair. Abdullahi bin Ja'far sai ya gaggawa ya tafi wajen Zubair. Wa kana tajiran haziqan, shi kuma Zubairu ya kasance ɗan kasuwa ne wanda yake da ƙwarewa. Wa ƙala lahu inni ibta'tu bai'an bi kaza wa kaza, tabbas ni na yi wani ciniki iri kaza da iri kaza. Wa inna aliyan yuridu an ya'tiya Uthmana fa yas'aluhu an yahjura alayya. Shi kuma Aliyu yana so ya je wajen Uthmanu domin a katange ni daga wannan cinikin. Faƙala lahu Zubair fa ana sharikuka fil bai. Sai Zubair yake cewa to ni zan zama ni ne abokin cinikayyar taka, mana wanda muka sai kayan tare da kai. Wa ata Aliyu Uthman bin Affan faƙala lahu, sai shi Aliyu ya je wajen Sayyidina Uthman bin Affan sai yake cewa da shi inna ibna akhi ishtara sabkhatan bi 60,000 ma yasurruni annaha li binali. Sai yake cewa ɗan ɗan uwana ya sayi wata ƙasa mai kanwa wacce ya saye ta da dinare 60,000, ni ko takalmina ba zan iya bayarwa a bani ita ba. Fahjur alai, ina so ka katange shi. Wa qala Zubairu li Uthman, shi kuma Zubairu ya ce da Uthman ana sharikuhu fi hadhal bai. Shi kuma Zubair ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wa bushara da aljanna, kuma shi ma baba ne a wajen Abdullahi bin Ja'far ɗin, sai yake cewa ni ne muka yi tarayya da shi a cikin wannan cinikin. Faƙala Uthmanu bin Affan li Ali bin Abi Talib kaifa ahjuru ala rajulin fi bai'i sharikihi fihi Zubair. Sai Uthman bin Affan yake cewa ya za a yi na hana mutum tasarrufi a dukiyar da ya sayi kaya wanda kuma Zubairu bin Al-Awwam shine suka sai kayan tare. Saboda haka wannan abin da Sayyidina Uthman ya yi bayani, za mu fahimci cewa a nan gurin yana nufin cewa za mu iya yi wa mutum hajari idan ya kasance bai kai ya sayi waɗannan kayan ba. Amma a nan gurin tunda suna tare da mai hankali kuma haziki, to babu yadda za a yi a ce an hana shi ya sayi wannan ɗin. Saboda haka ba zai yiwu a hana shi ya zama ya yi cinikayya ba tunda yana tare da mai hankali, ko da shi wawa ne, to in dai wanda suka yi sayayya tare da shi ba wawa ba ne, don haka wannan zai sa ba za a iya katange shi ba. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta har yanzu muna nan muna yin bayani ne akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Abu na gaba daga cikin abubuwan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi domin ya kiyaye dukiya shine Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya hana siyan kaya a ɓoye. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin halayyar da wasu daga cikin 'yan kasuwa suke nunawa shine ɗan kasuwa ya sayi kaya ya ɓoye, ba zai fito da shi ba har sai idan ya ga kayan nan sun yi tsada sai ya fito da shi ya dinga siyarwa.
Wannan halayya tana daga cikin munanan halayya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ihtakara fa huwa khati. Duk mutumin da ya sayi kaya ya ajiye bai fito da shi lokacin da mutane suke buƙata ba sai lokacin da kaya suka yi tsada, to ya zama mai kuskure. Saboda haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shi ma ya bi turbar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen hana siyan kaya a ɓoye, kamar yadda aka rawaito cewa Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara masa yarda, naha anil hukra, ma'ana ya hana a sayi kaya a ɓoye a ƙi fito da su sai idan ya zama cewa sun yi tsada sannan a fito da su. Wannan aikin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi, a cikinsa akwai kula da dukiyar mutane da kuma tunkuɗe takura da rashin jin daɗi a tattare da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya sakawa khalifa na uku saboda ƙoƙarin da ya yi na tabbatar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi, ba don wani abu ba illa kawai saboda ya kiyaye dukiyoyin mutane, shine wadatuwa da ya yi daga baitul malil muslimin. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana daga cikin mutane masu kuɗi a cikin Ƙuraishawa, saboda haka lokacin da ya zama halifa baya ɗauka komai daga cikin kuɗin baitulmal na musulmai, yana ciyar da kansa ne daga dukiyarsa wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana daga cikin waɗanda suke da ɗabi'u masu kyau, kuma ya kasance yana kwaɗaitar da mutane zuwa ɗabi'u masu kyau. Wannan ya sa idan muka kalli rayuwar Sayyidina Uthmanu, Allah ya yarda da shi, za mu ga irin yadda ya kula da al-maqasid at-tahsiniyya. Abin da ake kira da al-maqasid at-tahsiniyya, kamar yadda Imam Shatibi ya musu ta'arifi, shine al-akhdhu bima yaliqu min mahasin al-adat wa tajannub al-ahwal al-mudannisat allati ta'nafuha al-uqul ar-rajihat, wa yajma'u dhalika qismu makarim al-akhlaq. Wa yajma'u dhalika qismu makarim al-akhlaq, ma'ana ruƙo da ɗabi'u waɗanda suke masu kyau da kuma barin ɗabi'u marasa kyau waɗanda hankula ba za su yadda da su ba. Gaba ɗaya kuma idan aka tashi za a tara waɗannan abubuwan a ɓangaren makarimu al-akhlaq. Don haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da mutane akan kyawawan ɗabi'u da kuma yin abubuwan da suka kamata waɗanda za su sanya mutum ya zama mutumin kirki kuma mai girma. Wannan ya sa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu bai mayar da duniya komai ba, kuma ya kasance yana nuna wa mutane cewa su yi ƙoƙari wajen nisantar duniya. Daga cikin abin da aka rawaito daga Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana cewa hammud duniya zulmatun fil qalb wa hammul akhirati nurun fil qalb. Damuwar duniya to duhu ne a cikin zuciya. Don haka duk lokacin da mutum ya zama yana yawan tunanin duniya tana yawan zuwa masa, to wannan zai sa zuciyarsa ta duhu. Sannan kuma tunanin lahira da yawa shi kuma zai sa zuciyarka ta zama ta yi haske. Daga cikin abubuwan da zai ƙara nuna mana irin ɗabi'un Sayyidina Uthman radiyallahu anhu masu kyau shine lokacin da mutane suka zo suka kewaye shi, suka tattare shi, suka hana shi sakat, sai aka ji shi yana cewa astaghfirullah in kuntu zalamtu wa qad afautu in kuntu zulimtu. Yana cewa ina neman gafara a wajen Allah in dai na yi zalunci, ina kuma neman afuwa, ni kuma na yi afuwa idan ni aka zalunta. Kaga wannan yana daga cikin abin da zai nuna maka girman Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu da kuma kasancewar Sayyidina Uthmanu ya kai ƙololuwa, ya kai matuƙa sosai wajen yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yake girmama mutane, yake kuma ɗaukar kansa ba komai ba. Kaga yanzu mutumin da aka tare shi za a kashe shi, Ba tare da ya yi wani laifi ba, amma sai yake cewa astaghfirullah in kuntu zalamtu wa qad afautu in kuntu zalimtu. Ina neman gafara a wajen Allah in dai na yi zalunci, ni kuma na yi afuwa idan ni aka zalunta. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'un Sayyidina Uthman wanda za a ƙirga su a cikin Almaqasidu Tahsiniya shine kasancewar Sayyidina Uthman radiyallahu anhu idan ya tashi da daddare zai yi sallah, yakan ɗauki abin alwalansa da kanshi, baya kiran wani daga cikin barorinsa domin ya yi masa. Har ma akwai lokacin da aka ce masa lau amarta alkhadima kafaka, aka ce masa idan da a ce za ka umarci ɗaya daga cikin barorinka da ya isan maka game da wannan. Ƙala la, allailu lahum yastarihuna fi, ai dare an yi shi ne domin su ma su samu su huta. Kaga wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana kyawawan ɗabi'u na Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, saboda idan banda cewa yana da kyawawan ɗabi'u, to da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu zai tashe su daga bacci kuma ba zai lura da larurarsu ba. Amma kasancewar shi mai kyawawan ɗabi'u abun koyi, shi yasa bai damu ya matsa musu ba saboda kawai larurarsa da kuma tabbatar da abin da zai iya wadatuwa da shi. Yana daga cikin tawalu'un Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, ya kasance yana girmama babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Al-Abbas. Idan ya gan shi a abin hawa, ya kasance yakan sauka daga wannan abin hawan har sai Abbas ya wuce, saboda girmama Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, inda in ba a manta ba muka yi bayani akan yadda yake kiyaye dukiya da yadda yake kiyaye rai da yadda yake kiyaye abubuwa da yawa. Abu na gaba da za mu yi bayani a kansa game da Sayyidina Usman shine saddu dhara'i. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kasance yana toshe kafafe waɗanda za su iya zuwa barna. Ya kasance yana toshe kafafe waɗanda idan an bi su za a kai zuwa ga abin da bai dace ba. Wannan ya sa kamar yadda aka rawaito, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu lokacin da Abdurrahman bin Auf ya saki matarsa Tamadur Alkalbiya, a lokacin yana cikin rashin lafiya wacce ya mutu a ciki, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ba ta gado, ba don wani abu ba saboda zai iya yiwuwa shi Sayyidina Uthman ya hango cewa Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya rabu da wannan matan ne saboda kada ta gaje shi. Don haka shi yasa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya sunnanta wannan sunnar cewa duk lokacin da mutum ya saki mace a cikin rashin lafiya kuma ya mutu a wannan rashin lafiyar, to za a ba wa matarsa gado. Masu mu da masu kallon mu, wannan shine abin da ya sawwaka game da irin yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kiyaye manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamaninsa. Saboda mahimmancin wannan darasi, za mu ɗan yi muraja'a a taƙaice na abin da ya gabata game da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Abu na farko, mun yi bayani game da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, inda muka ce Sayyidina Uthman Quraishi ne kuma yana daga cikin makusanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun haɗa jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun haɗa a kaka na huɗu, wato Abdu Manaf. Mun yi bayani cewa Sayyidina Uthman shi kaɗai ne a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da auren 'ya'yan Annabi guda biyu, inda ya auri Ruqayya da kuma Ummu Kulthum. Mun yi bayani cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya fara halifanci ne bayan an kashe Sayyidina Uthman, bayan an kashe Sayyidina Umar a shekara ta 23 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sannan ya zauna ya yi halifanci har zuwa shekara ta 35, inda shi ma aka samu wasu fasikai suka zo suka kewaye gidansa, har daga ƙarshe dai suka kashe shi, suka hallaka shi, ya bar duniya. Mun yi bayani cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu a shekaru 9 da watanni da ya yi yana halifanci ya aikata abubuwa da yawa, waɗanda waɗannan ayyukan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya aikata dukkansu suna taimakawa wajen tabbatar da addini da kuma ragowar manufofin shari'ar addinin Musulunci guda biyar, inda muka yi bayani cewa daga cikin abubuwan da Sayyidina Uthman ya yi, ya ƙara kiran sallah na biyu ga sallar Juma'a saboda mutane su faɗaka. Akwai mutanen da idan ba a kira sallah kafin lokacin sallar Juma'a ba, wasu za su iya rasa Juma'a. Saboda haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu sai ya duba wannan, inda ya yi wa mutane abin da zai sanya su faɗaka, saboda ya sanya mai kiran sallah wanda zai kira sallah ta farko ta yadda mutane za su iya zuwa su yi wanka su shirya. Akwai kuma wanda zai kira sallah ta biyu, wanda daga ita ne liman zai hau mumbari a fara bayani. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi shine kwaɗaitar da mutane game da zakka, saboda kasancewar zakka tana daga cikin ginshiƙan addini, kuma tana daga cikin abubuwan da yake rage talauci da kuma rage hassada tsakanin masu kuɗi da kuma talakawa. Saboda haka Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da mutane game da zakka, kuma yana tuna musu idan lokacin ta ya zo, kamar yadda aka rawaito a wani hadisi yana cewa hadha shahru zakatikum, yana cewa tabbas wannan wata ne na zakkarku, faman kana alaihi dainun falyaqdihi, duk wanda yake da bashi a kansa to ya biya, sannan kuma daga baya sai ku zo ku yi zakkar ragowar dukiyarku. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kasance yana tsayar da haddoji na shari'a ba don wani abu ba illa saboda kiyaye addini. Yana daga cikin manya-manyan ayyukan da Sayyidina Uthman ya yi shine tattara Alƙur'ani, inda lokacin da Huzaifa bin al-Yamani ya zo ya ba shi labari cewa ya ga wasu daga cikin musulmai sun samu saɓani a can Azerbaijan, ya kamata a riske su saboda kada su yi saɓani irin yadda Yahudu da Nasara suka yi saɓani. Sayyidina Uthman bin Affan ya sanya mutum huɗu daga cikin mazaje waɗanda suka haɗa da Abdullahi bin Zubair da Zaidu bin Thabit da Sa'idu bin Al-As da kuma Abdurrahman ibn Hisham, inda ya sanya su da cewa su zauna su sake rubuta Alƙur'ani, inda aka rubuta Alƙur'ani wanda aka ce mutane kar su karanta wani Alƙur'ani in ba shi ba, rago kuma aka ƙona su. Masu da masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala idan mun kammala za mu ɗora daga inda muka tsaya.